Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowace rana da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma ga mu ɗauke da wata tsaraba. Yau tsaraba ta kowa da kowa ce, maza da mata. Wato maganin ƙaiƙayin matse-matsi, ko da ƙuraje suna fesowa, suna fashewa, suna melewa. To a yi amfani da wannan haɗi, insha Allahu za a samu waraka. In dai matsala ce ta gaba, infection, to insha Allahu za a warke da duk wata cuta da take matsalar gaba, ko mace ko ɗa namiji. Ko da ƙuraje ne suke fesowa, to insha Allahu aka yi amfani da wannan haɗi za a rabu da wannan matsala cikin ikon Allah. Kamar kullum ni ne naku ɗan ƙaramin almajirinku Musa Muhammad, laƙabina Gyara Kayanka. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel namu, Magani a Gonar Yaro. Kafin na muku bayanin wannan magani, idan zuwanku ne na farko wannan channel namu Magani a Gonar Yaro, wanda Hausawa suka ce bai sani ba har ya sare. Idan zuwanku ne na farko, kada ku mance da subscribe. Ku danna mana subscribe. Haka kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin wani bayani na kowane irin magani da zarar mun yi, YouTube za su sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo, kuma ku yi sharing ɗinsa domin wasu ma su samu su gani su amfana. Wannan kenan. To da farko abin da za a nema, ko in ce abubuwan da za a nema domin magance wannan matsala ta ƙurajen gaba da kuma infection, ƙaiƙayin matse-matsi na ɗa namiji da ya mace. Da farko za a nemi ganyen ayaba, ganyen ayaba, sai gishiri, sai gishiri na biyu kenan. Abu na uku shine man zaitun. Man zaitun ana samun sa a Islamic chemist. Haka abu na huɗu shine wato man tafarnuwa, shi ma ana samun sa a Islamic chemist. Ganyen ayaba kuma ka je lambu za ka samu. Da gishiri aka je kasuwa duk shaguna za a samu. To wannan su ne mahaɗai na wannan magani. Yadda za a haɗa wannan magani shine za a samu ruwa a zuba a tukunya ko a wani mazubi abin dafawa, sai a ɗora a wuta a zuba ganyen ayaban nan, a tafasa shi, a tafasa shi ya dahu sosai. Idan ya dahu, to ba sha ake ba, zama ake, sai a bari ya ɗan huce. Amma a tabbatar dafin farkon nan, a tabbatar ya dahu sosai, ya ji wuta, ya tafasa sosai. Bayan an sauke ya ɗan huce, sai a riƙa zama. A riƙa zama a ciki na tsawon minti 15. Cikin wani ruwa da ɗumi-ɗuminsa ana zama na tsawon minti 15, sai a fita. Sai a maida tukunyar a rufe, ko a maida ruwan a cikin tukunya. Tukunyar kaga daman da za a samu ta dahuwar magani ne, ba ta abinci ba. Sai wani lokacin kuma bayan an fito ɗin nan, to wa'annan mayuka kuma guda biyu, man zaitun da man tafarnuwa da aka tanada, su kuma wa'annan za a samu kwano ne a zuba su. Idan aka zuba su, a haɗa su waje ɗaya, a jijjiga su, a gauraya su, sannan sai a ɗora a kan garwashin wuta. Shi ma za a bar shi ya tafasa, ya tafasa, ya soyu kenan ba, kamar yadda ake soya man gyaɗa. Idan ya soyu sai a sauke shi. Bayan an fito a ruwan nan, sai a ɗan jira ya ɗan sha iska. Yawwa, sai a bi da wannan mai ɗin da aka soya, sai a shafe duk inda yake ƙaiƙayin nan, dukkan matse-matse a shafe baki ɗaya. Shikenan, sau biyu ake yi a rana. In aka yi da sassafe kafin a kwanta barci, a sake yin wannan zaman. Amma in za a zauna ba a cikin wannan ruwan za a sake zama da sanyin shi ba, sai an sake ɗumama shi. Lokacin ai ya huce, to sai a sake ɗumama shi ya ɗauki zafi, ba sai ya tafasa ba wannan. Ya yi ɗumin da yadda zai riƙa ba mutum zafi idan ya zauna. Kuma kada a zauna da zafi sosai da za a cutu, daidai misali. Amma an fi son dai a zauna da ɗan zafin nasa, da ɗan ɗumi-ɗumin. Yawwa, sai a zauna nan ma na tsawon minti 15. Duk zaman da za a yi dai a tabbatar an yi na tsawon minti 15. Sannan sai a fito A fita daga cikin wannan ruwa, idan aka ɗan tsane kaɗan, sai a ɗauko wannan mai soyayye. Shi ba sai an sake sauya shi ba, soyawa farko da aka yi shi ya isa. Ba a buƙatar ɗuminsa. Soyawa farkon ma barinsa za a yi sai ya huce sannan a yi amfani da shi a shafa ba. To haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi. Insha Allahu za a rabu da wannan matsala. A daure a yi koda na sati 2 ne zuwa sati 3. Insha Allahu za a warke daga matsalar ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, ko da matsalar infection, ko da ƙuraje ne suke fesowa, suke yin ruwa, suke lalatawa mutum fata da sauransu. To a yi amfani da wannan haɗi, insha Allahu za a warke a samu waraka. Mun ba ku fi sabilillahi. In aka gwada aka dace, a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati gwargwadon abin da ya sawwaka. Ni ne ɗan ƙaramin almajirin ku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Don neman ƙarin bayani za a iya kira na ko ta WhatsApp a lambar waya 080 3647 2402. Wannan ita ce lambar da za a neme ni. Ko wani bayani da ba a ji mun yi ba na wata matsala, za a iya kira mu domin neman ƙarin bayani ko neman agaji. Idan Allah ya sa mun sani, za mu sanar da ku. Wannan kenan. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.